Sauti na 18 aƙida da yake zo muku daga Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kafin mu je kashe-kashen sifofin da suka yi wa Ubangiji a cikin ilmul kalam, har ila yau za mu yi nuni da wasu matsaloli masu muhimmanci. Na farko, dukkan wani sifa ta bayi ta koru ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sifar makan, Ubangiji ba shi da wuri. Nafi'u bin al-Azraq ya tambayi Imam al-Baqir, amincin Allah ya tabbata gare shi, ba ni labari game da Ubangiji yaushe ya kasance. Wannan sifa ce ta zamani, afwan, yaushe ya kasance? Sai Imam al-Baqir ya ce da shi, yaushe ne bai kasance ba, sai in baka labarin yaushe ya kasance. Ana bayan labarin yaushe ne bai kasance ba, da in baka labarin yaushe ya kasance. Diyan da Nafi Bil Azraq ya yi ƙoƙari ya samar Ubangiji zaman, sai ya kasa. Imam al-Baqir ya ce da shi, Ubangiji ya tsarkaka, bai gushe ba kuma baya gushewa, shi makaɗaici ne, shi samad ne, siɗif yake, bai riƙi abokiyar tarayya ba ko ɗaya. Wannan dai shine amsa da Imam Rida, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya ba wani mutum da ya zo daga abin da yake bayan kogin Balkh, yana tambaye shi kan imamancinsa. Daga ciki ya tambaye shi, mataka na yaushe Ubangiji ya kasance, wa kaifa kana, kuma ta ya kasance, wa ala ayi shay'in kana itimadu, kuma akan me dogara. Sai Imam Rida, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya kore Ubangiji wuri, ya kore mashi zamani, yana cewa shi ne ya halicci ayin bila ayin, ya halicci zamani ba tare zamani ba, shi ne sanya yaya ta zama yaya ba tare da yaya ba. Ya kasance shi mai dogaro ne akan zatinsa da kudurarsa. Amma mutumin ya tashi sun binciken Imam Rida, ya kalmar shahada, ya musulunta. Da mun duba wannan ruwaya ta 335 da 336 daga littafin Alkafi, za mu ga sun yi nuni da wannan matsala. Haka ma ruwayan da suka zo bayan su tun daga 237 zuwa 242, dukkaninsu sun yi nuni da wannan matsala mai girma, cewa Ubangiji ba shi da zamani, ba shi da yaya, ba shi da waje, tun azal har abad yana nan yadda yake, canji baya samun shi Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan ita ce amsar da Imam al-Baqir ya sake ba Abi Basir har ila yau dangane da yaushe Ubangiji. Ya ce, kai canka, ana cewa da abu yaushe ne da ya kasance wanda da can babu shi. Ubangiji bai gushe ba, rayi tun azal ba tare da yaya ba, ba shi da kana, ya kasance da ma'anar babu shi sai faru, ba shi da kana da ma'anar canji, yana samun canji, babu wannan, babu batun ina, babu batun a cikin me ko akan me ko kuma a ina a wurin me. Ubangiji subhanahu ta'ala duk babu wannan. Wannan disifofi ne na rauni na ababen halitta. Su ne ayin zamani ina yake kewaye su, mata zamani yake kewaye su, wuri ayin yake kewaye su. Su ne inda suke samun canje-canje sakamakon rauni da rashin kamala domin su samu kamala, sai kuma su sake yin ƙasa su rasa wata kamala. Su ne wanda ba su da rayuwa sai ya samar da su. Su ne masu haddi, masu iyaka, masu dangantaka, masu yaya. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala wajen wannan yake, tsarki ya tabbata gare shi. Ba a sifanta shi da yaya, ba a siffanta shi da ina, ba a siffanta shi da ƙaƙa, ba a siffanta shi a wani waje. Dukkanin wannan gaya ta tuƙe zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Yasa Imam Ali yake ga wani Behudi, bai gushe ba kamar yadda yake, ba tare da quantity ba ko quality, babu kam babu kai, ba shi da ƙablu. Shi ne ya halicci kafin ba tare da kafin ba, shi ne ya halicci bayan ba tare da bayan ba. Subhanallah, ba shi da kafin, ba shi da bayan, shi ne kafin kafin.
Kuma shine bayan bayan, shine matuƙar dukkan wani matuƙa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Don haka tambaya dangane da waje ba tare da waje ba faɗuwa ce, kamar yadda Imam al-Baqir a ruwaya ta 241 ga Zurara ya ce, ka tambaya game da waje inda ba waje sai ka rushe. A ruwa ta 242 ita ce dai amsar da Imam Ali ba wani babban shugaban Kiristoci na duniya yayin da ya zo yana tambayar yaushe Ubangiji ya kasance. Ya ce, kai can ka ana cewa yaushe ne da abin da ya kasance bai kasance ba. Ba a cewa yaushe ya kasance kafin kafin ba tare kafin ba, bayan bayan ba tare bayan ba, shi ne matuƙar dukkan matuƙa. Sai wannan babban malamin kirista ce da shi, shin kai annabi ne? Sai ya ce, a'a, ni bawa ne daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kamar yadda ba shi da zamani ba shi da waje, hakanan ba a sanin kaya kamanninsa, shine ƙaƙa ko yaya. A cikin ruwa ta 250 Imam al-Baqir ya gaya sahabbansa cewa kada suke su tunanin yaya Ubangiji. Da yawa mutum yakan yi magana ba za a gafarta mishi ba, domin waɗanda suke kafin mu, al'ummar da ta gabata, sun bar ilimin abin da aka wakilta musu aka ɗora musu, suka nemi abin da ba a kallafa musu shi ba, sai suka ɗimauce. Lokacin da suka ɗora kansu sai sun gano yaya Ubangiji yake. Ana kiran mutum ta gaba sai ya amsa ta baya, ana kiran shi ta baya sai ya amsa ta gaba, har sai suka yi ɗimuwa a bayan ƙasa. Allah ya saukar da ɗimuwa a kan mutanen. Shi yasa suka yi umarni kamar yadda za a cikin ruwa ta 249 daga Usulul Kafi cewa idan aka yi magana ga Ubangiji subhanahu ta'ala ɗaya, ku ce Ubangiji babu abin bauta sai shi guda ɗaya, ba shi da tamka ba shi da kama. Imam Sadiq ruwa ta 251 yana sake maimaitawa, duk wanda ya duba Allah yana neman ya gano ya yake, ya halaka. Ruwa da take bi mata ma ya nuni da wani sarki mai girma sosai daga sarakuna da aka yi, yana majalisinsa sai ta tunanin dole sai ya gano yadda Ubangiji yake, ya yi masu maganganu, sai aka rasa shi, ba san inda ya ɓace ba. Don haka idan muna so mu san girman Ubangiji, mu duba girman halittunsa. Zatinsa bai yiwuwa ku gano yaya take, ba ma iya idrakinta, ba ma iya riskarta. Ubangiji ya girma sosai. Shi yasa ma da aka tambayi Imam al-Baqir game da wata sifa daga cikin sifofi, sai ya daga hannunsa yana ta'alal jabbar, ta'alal jabbar, man ta'ata ma thamma halak. Ubangiji ya girmama, Ubangiji ya girmama, duk wanda ya ce sai ya tsinkayo abin da ke can to ya halaka. Mu wannan ne sanya Ubangiji ba zai yi ba a ganshi. Ahlul Bait sun tafi akan ba zai yi ba a ganshi da koyar manzon Allah da koyar Qur'ani. Dukkanin sun tafi akan ba zai yi ba a ganshi. Shi yasa Imam Rida ya raddi ga wasu malamai da suka ce za a ga Ubangiji, musamman ma Abu Qurra al-Muhaddith da ya nuna za a ga Ubangiji. Imam Ra ya ce ba zai yi ba a ga Ubangiji subhanahu wata'ala. La tudrikul absar wa la yuhidun bihi ilman wa laysa kamithlihi shay. Abu Qarra ko Abu Qurra ya so ya nuni zuwa ga wasu ayoyi, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra ma kazabal fu'adu ma ra'a. Amma Imam Rida ya gaya mishi, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra fa ayatullahi ghairullah. Abin da ya gani ayoyin Ubangiji ne masu girma, ayoyin Ubangiji kuma ba su ne Allah ba. Za mu faɗa da bayani idan mun zo sifar gani a cikin kashe-kashen sifofi. Wannan a cikin ruwaya ta 258 kenan da 259. Amma a da ruwaya ta 260 na wannan littafi mai girma, za mu ga Imam Al-Hadi, amincin Allah ya tabbata gare shi, wato imami 10 daga imamin shirya daga wasiyyan manzon Allah Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, ya kawo sharuɗan gani tsakanin mai gani da wanda ake gani, na daga iska da fasila da kasancewa abin da za a gani jiki da haske da makamancin wannan.
Wanda duk wannan sun kori ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Don haka ne za mu ga Imam al-Sadiq ya yi bayani daga ruwayan nan ta Abdullahi bin Sinan a cikin ruwaya ta 265 na wannan littafi, da fassarar La Tudrikul Absar da faɗin saƙar ja'akum basair min rabbikum, cewa wannan ba basar al'uyun ba ne, ba gani ne na ido ba. Faman absara fali nafsihi wa man amiya fa alaiha, ba gani ne da makanta na ido ba. Basar a wannan ba yana nufin za a ga Ubangiji ba subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ya ce la tudrikul absar, dukkanin hawas na baɗini da na zahiri gaba ɗaya kaf ba sa iya idrakin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da wannan za mu tabbatar da Ubangiji ba shi da zamani, ba shi da wani waje, sannan ba a iya ganinsa, girmansa ya ɗaukaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.